Kenan an san ba shauran Muhammad kake nufi ba. Da Allah yana ganewa, sai da na Ali yana ji da shi. Dan har an zo an tambaye sai da na Ali, sai ce me yasa kake ji da shi ne? Sai ina ƙaunarsa. To me yasa mun ga kuma duk yaƙi shi kake naɗa komanda? Yaƙin da ya yi da Khawarijawa sai da na Ali, dan ya yaƙi bayan annabi da kuma Khawarijawa ya ta yi, an gane? To yaƙin nan da sai Ibn Muhammad ibn irin naɗa komanda, wai sai suka zo za su zuga shi Hawarijawan fa, babanka baya son ka dan baya naɗa Hassan da Husaini kwamandojin yaƙi, kai yake ta naɗawa. Kai ka ji ya ga dan su tusa mana gaba ko in wan sai ya ce to, sai ya ce ai ba matsala ba ne. Ya ce ai Hassan da Husaini daidai suke da kan Sayyidina Ali, ni kuma hannun Sayyidina Ali ne. Yanzu an kama duka a kame kake sa ka kare? Ya ce kawai kenan. Suka yi turos suka koma. Makiya Allah, makiya annabin Allah. Muhammad bin al-Hanafiya daga wajensa aka karɓo mana karatun nan, shi kuma ya karɓo. Kala ya ce qultu la abi, babana Sayyidina Ali kenan. Qultu la abi, Muhammad bin al-Hanafiya ya ce na faɗa ga babana Sayyidina Ali kenan, ayyun nasi khairun ba da Rasulillah. Ai an gama ko? Wane ne ya fi alkhairi bayan annabi a duk duniya? A cikin mutane wane ne ya fi alkhairi bayan annabi Muhammadu, jakadan Allah? Kaga har annabawa ma kenan, inda annaba ya fi yawan annabawa ma. To bayan annabi wa ya fi alkhairi? Kala sai da na Aliyu ya ce Abu Bakrin. Kaji hadisi ne sahihi daga Imam Buhari. Malam rugurguza yin fiya ko ba haka ba ne? Za ku shirya, ku shirya malam. An gane, billahi da zai kuka mutakan wannan aƙida wuta za ku. Na rantse da girman Allah, duk gunda mutakan shi a wuta zai sha, in bai wasa bai dawama, saboda akwai kafirci a cikinta, akwai abubuwa na kafirci, fita ce daga musulunci. In ba irin waɗannan kai ba, wataƙila to a sa rai in ya shiga zai fita. Tunda in bai mutum bai yarda da harafi ɗaya daga Alƙur'ani ba, kafiri ne. To aƙidar Shi'a sun ce Alƙur'ani ƙarya aka yi, Alƙur'ani nan namu ba Alƙur'ani ba ne, sabon annabi sun lalata shi, ƙarya ce a ciki. Kaga an kafirta ko? To shi yasa a shi an ce akwai abubuwan da in wanda ya yarda akwai Qur'ani nan namu gangariya ne, ya yarda da shi, kaga ba za a ce makafiri ba, ko ba haka ba ne? Da Allah ana ganewa. Dan shi a kalabi ce akwai gullatu irin waɗannan da suka ce sai da na Ali Allah ne ma, wanda ya ce da wani Allah ne aka ga ya kafirta. Wa ya fi alkhairi, ya fi daraja a wajen Allah da annabin Allah bayan annabin Allah? Ƙala Abubakarin, sai da Abubakar. Summa man? Ya ce sawa kuma. Ƙala summa Umaru, sai na Umaru. Wa khashitu, in ji Muhammadu bin al-Hanafiya, ya ce he na ji tsoron an ya ƙula Usmanu. Usmanu zai faɗa kuwa. Da ya ce summa man, ya ce summa Usmanu. Da ya ce summa man, wataƙila ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas. Summa man, da ya ce Abdurrahman bin Auf. Summa man, da duk sai ya jero su. Ya ce he na tsoron ma kada ya ce sai da na Usmanu saboda ƙuruciya ta, haka ya faɗa wata ruwayar. Ya ce li hadasati sinni, da ba dan ƙuruciya ba ka ci gaba da faɗe menene? Ya ce dan ƙuruciya ta ma sai na ce sun ma'anta sai kai ko ƙuruciya ce. Sai na daina cewa sun maman sun maman, sai na ce sai kai ko? Ƙala sai na Ali ya ce ma ana niwa ni awa ni awa illa rajulun min almuslimin. Tawalu ne, in an sa shi shine na ukun yayi, in an sa shi shine na hudun yayi. Ballantana a nan wajen duk sun haɗu sabbin annabi, an gane babu tafaduli a shauran ko ba gaska ce ba? Abubakar da Umar suke wa tafaduli, suke ce Abubakar ya fi Umar, daga Abubakar sai Umar, shauran kuwa sai su ƙyale. Don haka idan ka ce Sayyidina Ali gaba yake da Usmanu, ba ka yi laifi ba. Idan ka ce Sayyidina Usmanu gaba yake da Sayyidina Aliyu, ba ka yi laifi ba. Malaman Ahlus sunna duk sun haɗa kan wannan. Wasu na cewa daga Sayyidina Umar sai Sayyidina Ali, wasu na cewa daga Sayyidina Usmanu, daga Sayyidina Umar sai Sayyidina Usmanu sai Aliyu. To inda ya ce sai Usmanu din sai kuma ni ɗin, ba matsala ba ne malam. Ina fatan an gane. Shi ma wancan abin da ya sa ya tabbatar da haka, ya ji daga bakin annabi ne. Hadisi yana nan cikin Ibn Majah, za mu karanta shi, Sunan Ibn Majah.
Annabi ya ce kaga sayyidina Abubakar da Umar su ne fiyayyu a gidan aljanna, su ne shugabannin gwaraza, duk wani gwarzo, duk wani saurayi gwarzo, gwarazan gidan aljanna. An ce gwarzon gidan aljanna shine wanda ya shekara 50 haka. Dan ba an ce gwarzon mutum to ba saurayi yake nufi ba, kamar ni yanzu gwarzo ne. Amin da rahama ta'ala. Dan na fita daga samari, to mun shiga cikin kahalu za ka kira mu, kuma ba tsoho ba ne ni, dan ban kai can ba. Da Allah ana ganewa, sai Alhaji za ka kalla gaskiya. Da Allah ana ganewa. To ya ce su ne shugabannin, an gane, gwarazan gidan aljanna, amma kakka ba su labari sai bayan sun mutu. Kaga yana da dama ya ce su suka fi kowa daraja. Sai sa daga tambaye shi kai tsaye wa ya fi daraja, ya ce Abubakar. Sai wa? Sai da na Umaru. Annabi ne ya ba sai da na Aliyu da wannan labarin, ya ce amma kar ka ba su labari mutuƙar suna raye, ka bari sai sun mutu. Sai bayan sun rasu sai da na Aliyu ya faɗi wannan labarin. Hadisin za mu karanta shi kwana kwanan nan in mun zo ainihin wato Sunan Ibn Majah cikin Fada'il Sahaba, dan a cikin muqaddima zai kawo. An gane, a cikin muqaddima zai kawo falalar sabon annabi, Ibn Majah kenan. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ma ana illa rajulun minal muslimin, tawalu ne, kaskantar da kai irin na Sayyidina Ali. Ya ce ni kuma ai wani kamar kwaman mutum ne daga cikin musulmai. Kaji a tawalu ne, ba kwaman ba ne. Eh, ni kawai ɗaya ne, ni wani ne, namiji ne, ni mutum ne daga cikin musulmai. A ina tawalu ne, shi ma shi ne na biyu ko shi ne na uku ko shi ne na huɗu. Dan Allah kana ana ganewa? A nan malamai sun ce babu rigima. An gane, in ka ce sai da na Ali ne ba matsala, in ka ce sai da na Usmani ne ba matsala. A nan wajen ba wani za a ce ka yi laifi, ba za a ce kai ga ce daga sai da na Umar sai wa, sai ka ce sai da na Aliyu, daga shi sai wa, sai na Usmanu, daga sai na Umar sai wa, sai na Usmanu, daga sai na Usmanu sai wa, sai na Aliyu, ba kai laifi ba. Jama'a kuna gane karatun nan da kyau? Akwai lokaci ko yayi ko da lokaci? Eh, wakilin sallah ya ce lokaci yayi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Kaji falalar sayyidina Abubakar da muka faɗa yau akalla wajen guda huɗu kenan. Mun tsaya a ta huɗu, za mu tashi ta biyar ko? Kaga hulla ya cancanta ya zama Khalilullahi. An gane, ba dan ba dan ba da sai na Rasulullahi ya gaya mana. An gane da kyau ko? Shine mafi soyuwar mutane a wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai sun shaida, an gane, shi yafi kowa alkhairi bayan annabawan Allah. Sayyidina Aliyu, Amirul Mu'minin Aliyu, shi ma ya shaida da wannan ainihin khairiyya din. Ya ce bayan annabi babu wanda ya fi sayyidina Abubakar alkhairi. Hadisai ne ga su malam ya kawo mana sahihi. To ina ruwanka dan Allah kuma zaka karkata? Yanzu ba imanin ka sai ya karu ba? Ina ruwanka da wani magana dan shi'a? An gane, dan toto, dan maula, an gane, dan jagaliya, wanda talauci da tsiya ya dame shi yake so wai ta zagin sabon annabi zai arziki. Akwai tsiya sama da wannan malam? Ko za ka yi ko arziki za ka yi da zagin wani bawan Allah a yanzu lalacewa za ka yi. Wani bawan Allah a yanzu wannan zamani ta shekara 1442 lalacewa za ka yi. Don zagin mumini yana haifar da rashin cikawa da imani. Balantana irin su sai na Abubakar da Umar. Kai ka ce kai taka za baka dan tumuni kwanan nan fa kana can dan tumunin yi fa zai kare, yi fa za ka faɗi ka mutu, a je a tadda bala'i a can. Da Allah ana ganewa. Imamul Buhari fa so yake jiro ma malamin nan, gashi kuma Sayyidina Aliyu. To me zaka ce kai dan shi'a? Ka daina shi'anci da Allah mala, ka daina. Ina fata an gane. Amma zai ce ma shi da man can bai da Buhari ba, haka zai ce ma wanda bai da Buhari ba ko ya ɗauko hanyar tafarkin kafirci. Domin duk mutumin da ya zagi sabon annabi, abin da Shehul Islami Imamu Zahabi ya faɗa cewa ya kafirta. Domin su suka ɗauko Alƙur'ani, su suka ɗauko sabon annabi, zagin su kuma jurhu ne a gare su, ma'ana fasikantar da su ne. Zai sa ba za a yi da Ƙur'ani ba ne, ko ba gane ba? Zai sa ba za a yi da hadisan annabi ba ne. Gashi kuwa ko wannan ɗan dakon da ya taso me yake so ya nuna? Haka suke ɗaga Buhari su ce sai me Buharin me, sai su wurgar da shi. Billahi lazi wannan ɗan tasha ɗin ma yanzu da ya zo, an gane, a Kano ɗin da ya ja wannan hankalin yara, duk yaran in ka zauna da su ba sa ganin kimar Buhari muskala zarra. In ba ka kimar Buhari ba za a yi da abin da ya rawaito ba. In ba a yi da abin da ya rawaito ba za a kafirta ne. Ka kiyaye da kyau, suna da muguwar illa. An kiyaye da kyau ko, domin za su ɗaga ma Buhari su wurgar.
Saboda ya rawaito irin wannan hadisai da suke nuna falalar sayyidina Abubakar. Dan me ba rawaito falalar Sayyidina Aliyu ba? Da dai ta za su rawaito. An gane ko? Eh, su ba ƴan maula ba ne. An gane, ba su da san rai a ransu. Da hadisin da ya tabbata ya san rawaito, kuma za su kawo mana Sayyidina Ali ma. Inda da shi cewa ba wanda ya fi shi daraja da falala, wallahi za su faɗa. Daga Yesu ta sayyidina Abubakar din za su faɗa. Malam, ba irin ka ba ne mai san rai da son zuciya. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Sai mu yi tsaya a nan, za mu tashi wata falalar tasa idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, asbaqiyat Abi Bakrin ila al-islam. Ya riga kowa shiga musulunci ma. Wannan kadai ma ya ishe shi in a nan aka tsaya. Ya riga kowa shiga musulunci. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka tabbatar da imaninmu. Ubangiji, ka kashe mu da imani, ka kashe mu da ƙaunarka da ƙaunar annabinka, ka kashe mu da biyayya a gare ka. Allahumma ahayna ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'idhna min mudillatil fitani. Ka ringa yin wannan addu'ar, akwai ta cikin addu'a min alkitabu was sunna, ita ce ta ƙarshe ma. Wannan mai ƙarin, an gane, in dai kana da shi, ita ce ta ƙarshe. Abdullahi dan Mas'udi ne yake wannan addu'ar, Abdullahi dan Umar yana wannan addu'ar. Kai ka fi cancanta da ka yi ta, mu muka fi cancanta da mu yi ta. Allahumma ahyina ala sunnati nabiyyika, Allah ka raya mu a bisa sunnar annabinka, wa tawaffana ala millatihi, Allah ka kashe mu akan tafarkin addinin Annabi Muhammadu, akan tafarkin sunnar Annabi Muhammadu. An gane, wa a'izna min mudillatil fitani. Allah, duk wata fitina ta bata, fitina kala biyu ce, akwai ta bata, akwai wacce ba ta bata bace. An gane, in Allah ya baka yaya fitina ce, amma ba lalle ne su zama ma fitina ba. Kuɗi fitina ne, amma ba lalle zama fitina ba kana alheri da shi, kana bin Allah da shi. An gane, mata fitina ne, amma ba lalle ne su zama ma ainihin wato fitina ba, zai zama sababin shiga aljanna ko. Sai yasa sai ka ce min mudillatil fitani, fitinar da za ta batar da ni ita ake neman tsari, ba a neman tsari daga fitina. Wani mutum ne ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-fitani, ya ce a ba kai ba kuɗi, in ji Abdullahi dan Umar, in ji sayyidina Abdullahi dan Mas'udu, ya ce ba kai ba mata, ba kai ba yaya, dan yaya fitina ne, kuɗi fitina ne. Sai ka ce min mudillatil fitani, Allah ka tsare ni fitinar da za ta batar da ni. Shikenan, fitinar da za ta batar da ni ita ake neman tsari. Ina fata an gane, duk fitinar da ba ta batar da kai ba shine irin su yaya, irin su dukiya, ita kanta duk kuɗin da zai zama ma fitina, Allah ya nesa da shi, Allah ya tsare mu da shi inda zai batar da mu. Allahumma ahina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'izna min mudillatil fitani. Allahumma ahina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'izna min mudillatil fitani. Allahumma ahina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'izna min mudillatil الفتن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.